Assalamu alaikum, na gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wato mun ji wani sound ne fa, an jawo hankalinmu kan wani, ko mu ce wasu maganganu, kalmomin da aka ji a bakin Naziru Sarkin Waka. Wato Malam Naziru Sarkin Waka, wanda yake kwararre mawaki ne na Hausa, duk duniya an san shi. To wannan bawan Allah ya jefo wani magana na shawara ko na nasiha na jan kunni zuwa ga Sheikh Abul Fati Sani a Tijani. Ya ja kunni shi, ya mishi nasiha. To maganganun da Malam Naziru ya yi ma wannan malamin a Sheikh Abul Fati, wasu wai me yasa a matsayin Naziru sarki ne na wuyan waƙa, me yasa zai sa bakin shi ciki abin da ya shafi malumma, in ji wasu. Wai ya kamata ja baki, kama bakin shi ya shiru, in ji wasu ke wannan magana. Na ji na ce kai, me ke gani? Yanzu Qibla FM ana tankade abin duka. Akwai su Brother Ibrahim da sauransu suna tattankade maganan nan, abin da Naziru Sarkin Waka ya fada, abin da Abul Fati ya fada, me yasa Naziru ya shigo ciki, me yake nema, me yake buƙata cikin abin? Do irin nasiyan da ya yi ma Sheikh Abul Fati a Tijani na ji kaɗan, amma yanzu ana so a gane, a gano bakin zarin yasa ana bin maganan nan ne ɗaya bayan ɗaya kafin mu dawo ƙarfe 9 agogo na Najeriya kenan, a 9 p.m., 8 p.m. GMT, mu zo mu yi wato cikakken tattaunawarmu na open discussion game da wannan subject ga. Naziru Sarkin Waka fa, wasu mutane a ran ko sun fahimce shi, ba mawaki kawai ba ne, malami ne, malami ne, ba mawaki kawai ba ne. Shi yasa waɗanda suka ce wai me yasa shi mawaki zai sa bakin shi cikin maganan da ya gano malumma, ta wannan mutanen shi na gan kamar ka ba su san Naziru Sarkin Waka ba ne, ko sun san shi. Malami ne fa, kuma musulmi ne. Shi yasa abin da yake ya gano musulunci, ya gano al'umma, yana da interest. Wannan wurin kawai zan ajiye kafin mu shiga sauran ɓangaren nan, domin wannan ya bari mu fahimce kamar yana da interest cikin maganan nan. Kai, ko ba maganan na addini ba ne, humanity, magana ne na kowane irin halitta, mutum yana da interest, yana iya ga abun da yake ya yi ko bai yi shi ba, ya yi tofa albarkacin bakin shi. Amma shin ko me zai faɗi zai kasance gaskiya, zai kasance daidai? Wannan ba ganewa shi an auna maganan da ya faɗi, sannan a duba da a doki wannan a compare to abin da yake cewa wani daban ya yi. In this case, Sheikh Abul Fati, abin da yake cewa Sheikh Abul Fati a Tijani ya yi, sha duba ya yi, yana yi, sannan compare. To Qibla FM, yadda muke ro kenan. Shi yasa in an buga ƙarfe 8 agogo na GMT, agogo na Najeriya kuma ƙarfe 9, live on Qibla FM, za mu shiga cikin maganar nan. Abul Fati an kama shi, aka kai shi kurkuku, aka cire mishi babban rigan shi, don kusan shehu ne, yana sa babban riga da hullan shi, aka muka san shi a suna sa. An cire rigan shi, aka bari sa wani ƙaramin riga, wani inner wear ne, farin riga ƙaramin aka bari yasa, aka aje mishi video, aka bari ya ba da haƙuri game da wani abin da yake yi, abubuwan da yake ya fada. To wannan shi Nazir sarkin ya sarkin wato waƙa bai ji daɗi ba, wai malamin nan hey fa yana mici hey. Amma wasu suka ce wai Naziru ya zauna gefe, zauna gefe, she mun dawo, she mun zo, insha Allah za mu shiga cikin maganan nan. Akwai wata kuma yar fim ne ko menene kan TikTok, ita kuma ta fito, mace ne, ta buga ƙirji ta ce wai Ta faɗi na farko ba ta yi ji daɗi ba yadda aka kamo Abul Fati aka bari sa wannan ƙaramin riga aka kaskantar da shi, in ji ta. Ba ta ji daɗi ba. To akwai mutanen da yake wasu ba su ji daɗi ba, wasu sun ji daɗi. Amma ta ce wai tana jira irin wanda suka mishi tarko na su zo su try ta su gani, su zo su yi mata su gani, za su sha mamaki. Ita ba ta da tsoro, wani tsoro. Wai ita kuma aka daure ta aka kai ta irin wannan wuraren nan, ba za ta ba da haƙuri ba kamar da Abul Fati ya ba da haƙuri, ba za ta ba da haƙuri ba. Ta akwai wani magana da muke jin wa Abul Fati kuma wai wannan bidiyon da aka cire mishi babban riga aka bari maganan nan, tarko aka mishi. Wani irin tarko ne? Ana tankade magana. Muka dawo ƙarfe 8 GMT, ƙarfe 9 na dare na agogo na Nigeria, mun zo mu yi maganan duka right here on Qibla FM. Until wannan lokaci nan, na so in ce ma dukan ku, ku take a break, ba ku have a good night ba, domin muka zo lokacin za su ma bin nan, lokacin za a fito da bin nan raw. Abul Fati, wasu na gaya mishi wai kawo baki ya shiru, domin ya zo yana janyewa wannan hakurin da ya bayar, yan sandan za su komo su daga shi kuma su ce ka ba da haƙuri, an yi wurgi da magana ko an settle, ka zo kuma kana warware hakurin da ka bayar. Wai wannan ya yi ta da wato hankalin yan sandan, ya sa su zo su kama shi kuma. To wasu suka ce, wasu na ba shawara kar ya play social media games, ya je fada cikin wannan tarkon nan, wai fita shanin mutanen social media, ya rufa ma kanshi asiri. Amma shi kuma malami ne, yana da nashi thinking process. Shi Sheikh Abdul Fati, abin da ya gan ya yi mishi ya faɗi, wanda ya gan bai mishi ba ya faɗi. Shi yasa shi kuma ya kamata duba maganar shi. Ina ce muku salam until wannan lokaci na suna na Fuad Omar, Qibla FM.